Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu nan dai abinda bai wuce awa 1 da minti 20 ba, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya yi umarni, ya yi izini ga hukumomi da suke shirya yaƙi kamar hukumar tsaro ta Pentagon ta Amurka, ya ce su shirya kowane lokaci domin kaiwa ko kuma ɗaukar matakai na kaiwa Najeriya hari. Saboda haka yanzu har ya riga ya ba da umarni na lalle a fara shirye-shiryen hanyar da za a bi Amerika ta kaiwa wato Najeriya hari. Yan uwa dai yanzu ina fata yanzu mutane za su fara da hayyacinsu, ina fata yanzu za su gane kun dai ga ƙaryar da aka shirya cewa ana kashe Kiristoci, ana kaza, ana kaza, duk kashe al'ummarmu da ake yi, duk lalata al'ummar da ake bai musu ba. Kiristoci ake kashewa, cocina ake rusawa, duk zubar da wani al'umma bai musu ba. Ina mutanen da nake taɓa musu cewa babu ruwansu da kai da ɗan wane ne ɗan wane ne, ban faɗa muku ba. Yanzu in an tashi kai wannan hare-haren, kuna zaton cewa shi alburushin ko shi makamin in ya tashi sauka zai bambance ɗan Izala, zai bambance ɗan Wahabiya, zai bambance ɗan Shi'a, zai bambance ɗan ɗariƙa? To ku zo mu haɗa kanmu guri guda. Na sha ce mu ku zo mu haɗa kai don mafukar mu, don masifar da ke gaban mu. Kun ki yadda. Kun kawo shirman ku na ta yi. To yanzu ga masifan tana tahowa. Wannan magana sama da shekara 3 muke yin ta. Sorry, sama da shekara 2 muke yin ta, afwan. Ku zo mu haɗa kai, abu na tahowa, ku zo mu haɗa kai, abu na tahowa, ku zo mu haɗa kai, abu na tahowa, gashi nan fa iya tahowa, an yi kaza, saura kaza, za fa ai kaza, za fa ai kaza. To yau gashi da babban baki an rubuta. Exactly an rasa hanyar da za a ba a kai wa Najeriya hari yau. Wayannan abubuwan ga sanan sun taho. Wannan Boko Haram din, wannan military din, duka su ne. Duka su ne. Alƙa'ida Isra'ila ce, Amerika ce, Saudiya ce. Kowa ya san wannan petrol dollar ne, duk tsarin su ne. Banditry ɗin nan su Faransa ne da tsare-tsaren su duka a ciki. Dukan cin din ƙwaya ɗaya ne, jijiyar ɗaya ce. USAID ce take ɗaukar nauyin abubuwan nan. Sun bi sun faɗa. Daga USAID, USAID daga ina take? Amerika ce. Da ya ake samu ake biyan kuɗin petrol dollar ne. Me petrol dollar? Saudiya ne da haɗakar Saudiya ce da Amerika. Komai na yi bayani, na yi bayani, na yi bayani. Komai yana fitowa. Ku fito mu haɗa kanmu ga masifar da take gaban mu. Yanzu ne za a yi kisan. Yanzu ne za a yi kisan. Yanzu ne za a yi kisan. Har akwai masu kira na suna threatening cewa muna ta addu'a, muna kaza, muna kaza, muna kaza. To masu kiran nawa, ƴan uwa masu kira na kaza, kasan kuna ji na, ga masifar nan da muke ta addu'a kanta. Kuma za mu ci gaba da addu'a, ba daina za mu yi ba. Duk halin da muke ciki, dama a ka'ida mako in ce mafi yawan al'amura, Bahaushe baya tashi ya farka sai ran da ya ga shi a cikin tsakiyar bala'i, cikin masifa, sannan yake farkawa. In sun rufe wannan ma, ka ɗauka ma wannan ba ta tasiri ba, an je an yi wani abu, to za su ƙara bullo da wata, za su ƙara bullo, plan ne ya fi 100, dole sai an bugar, dole sai an zubar da wannan janayi. Idan za mu tashi mu farka, mu farka. In za mu tashi mu miƙe, mu miƙe. In za mu tashi mu yi ƙoƙarin kare kanmu, mu tashi. Mu tashi daga cikin wannan baccin da muke yi. Ana ta kaiwa da komowa akan ma na ta gani ana ta maganganu ina ne ma za a fara kai hari. Wasu suna cewa za a fara kaiwa ne Abuja, wasu suna cewa Lagos, wasu suna cewa za a fara kaiwa ne a Kaduna, wasu Kano, wasu Sokoto, wasu Katsina, wasu ma sun ce Zamfara. So duk da guess ne kawai kowa ke iya tunaninsa, lissafi na inda za a kai wa hari da kuma shirye-shiryen America in tana son ta kai hari a wannan ƙasa tamu. Ai babu wani lungu da saƙo da ba ta da access na ta kai hari. In ta so ta kai hari shugaban ƙasar ma kaiwa za ta yi. Domin Allah ya sauka kawai. Idan da za ka shiga Villa fada shugaban ƙasa, a daidai wurin da za ka shige ta akwai bene da za ka samu. Wannan benen a cikin Villa yake. Wannan saman benen, daga saman benen kana iya hango ɗakin da shugaban ƙasa yake bacci. Kuma Mossad ne a wurin, CIA ce a wurin. So ba inda ba ta kai harinta ba in ta so. Amma actually gaskiyar magana duk wani tunanin Abuja ko wani abin nan ba shi ba ne, in ma akwai nan kawai yanke yanke ne za a yi ƙari. Amma inda za su kai harin su arewa ce kawai, in fact arewa ce, arewa ce, arewa za su kai hari. Ko ma kar ka daɗa haka raga arewa ce, kuma arewa da tafi kowace haɗari a yanzu ita ce northwest, northwest, arewa.
Northwest, arewa ta yamma, ita ce take da cikin wannan hadarin yanzu, ita ce take cikin possible attack. A ga ya haɗar da Kaduna, Kano, Jigawa, Sokoto, Kebbi, Zamfara, da dai Zamfara, of course. To duk dai wayannan jihohin, ina jin na manta guda ɗaya ko biyu. So su ne dai Northwest. Wayannan jihohin su ne on alert. Second, wayanda suke second to abin da su ne North East, North East, North East, wurin su Borno, Yobe, more especially Borno da Yobe da kuma Adamawa. So wayannan su ne second. Wasu suna ganin su ne first, amma gaskiyar magana ba nan ne first ba, saboda nan already suna samun abin da suke samu, kuma sun riga sun yi penetrating wannan wurin. Sun riga sun yi penetrating. Abin da kawai ya rage musu nan ne dama Northwest. Northwest din kuma ina ne danger area din? Da two states, wayannan jihohin guda biyu su ne a cikin haɗari. Jihar Kaduna da kuma jihar Kano.